Ya Allah, ya Allah, ni'imar da kai mana mun gode. Allah sarki mahalicinmu, kai ne ɗaya wanda ya kage mu, da tsira nan ga fiyayyenmu, Mahamudu tafarkin tsiranmu, ahali da sahabu madubanmu.
Masu kallon Africa TV 3 akwai na faɗin duniya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake sada da mu a cikin ɗaya daga cikin shirye-shiryen da muke kawo muku na murnar zagayowar Najeriya a shekara 58 da samun 'yancin kanta daga turawan mulkin mallakan Burtaniya ko kuma ƙasar Ingila. Wannan shine zama na biyu a cikin jerin gwanon shirye-shiryen da muke kawo muku a wannan mako mai taken makon 'yancin kan Najeriya da kuma murnar cikanta shekara 58 da samun 'yancin kai. A zama na jiya mai kallo bai manta ba dai mun tattauna gudunmuwar da ya kamata matasa su ba da domin gina ƙasa da kuma wadda suke kan badawa. Zaman yau za mu duba gudunmuwar malamai ne wajen gina ƙasa, inda muke tare da baƙi guda biyu kuma dukkaninsu malamai a jami'a. Muna tare da Dr. Sa'id Ahmad Khalid, malami a jami'ar Alƙalin da ke jihar Katsina a tarayyar Najeriya. Dr. muna barka da shiga wannan fili.
Ahlan fikum wa sahlan.
Fi kabarak. Kuma har yanzu muna tare da Dr. Aliyu Talhatu Haruna, malami a jami'ar Modibo Adama da ke jihar Adamawa tarayyar Najeriya. Dakta, barka da zuwa wannan fili.
Alhamdulillah, assalamu alaikum.
To yawa masu kallo, abin da dai muke son mu tattauna akai shine wace gudunmawa malamai suka ba da kai ya ma tsarin karatu yake a ƙasar kafin zuwan turawan mulkin mallaka, bayan sun zo kuma ya tsarin karatu ya kasance. Karatun da aka riƙe kafin zuwan turawa, shin ya zo ya samu nasaba da karatun da aka yi bayan sun zo? Idan ya samu nasaba, yaya wannan nasabar tasu ta haɗu, haɗuwarsu kuma wani ci gaba ya ƙara ma ƙasar? Za dai mu fito da gudunmuwar malamai, sannan za mu ɗan taɓa idan akwai shawarwari da su wa'annan daktoci likitoci na karatu ya kamata su ba da wajen ƙara inganta ilimi a ƙasar, za mu ji. Amma kafin nan, kasanto Africa TV 3 TV ne da yake rayuwa a jikinku tare da ku ko da yaushe kan shiga damuwa da damuwar ku. Al'ummar jihar Filato da ke tarayyar Najeriya suna cikin wani hali na faɗa da ake da shi, wanda garin ya saba da ganin faɗa na kabilanci, na addini da sauransu. Allah ya kawo ƙarshen wannan abu lafiya. A zan so doktoci su tofa albarkacin bakin su wajen yin alhini da yawun bakin Africa TV ga abin da yake daga abin da ake fama da shi. Dakta, ko da minti ɗaya ne dai isar da ta'aziyya ga wanda suka rayukansu da kuma kira kan zaman lafiya kafin mu fara namu shirin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, muna cikin wani alhini na abubuwan da muke gani a bisa hanyoyin sadarwa na irin rikirkice da ake ta yi da kashe mutane da wasu ba su ji ba, wasu ba su gani ba, ciki har ya hada hadda jami'an tsaro. Wannan abu ne wanda ba wata duniya da take iya karɓarsa, sannan ba wani civilization a duniya da yake iya karɓar wannan abu. Muna kira ga al'umma musulmai da waɗanda ba musulmai ba su yi tunani cewa sunan wa'annan al'umma kuma suna buƙatar rayuwa, kuma waɗanda ake kashe wannan fa suna da iyali. Muna da tara kanmu wahalhalu ne, muna da tara kanmu mutane da za su tashi da zuciya wacce take ɗauke da tunanin ɗaukar fansan abin da aka yi mata. Saboda haka kada mu mu ɗauki wannan huɗuba ta shaiɗan da za ta ci gaba da ajjaja mana wutar fitina a yankunan mu. Da fatan Allah subhanahu wataala ya kare mu, ya kare kuma duk abin da zai samu gare mu mara daɗi insha Allah.
Na Allah ya kare ta. Aliyu, jaje da kuma
Insha Allah.
Na'am.
nuna alhini ga wannan abu da ya faru a garin Jos, ko da minti ɗaya ne kafin mu shiga shirin.
Na'am. To assalamu alaikum wassalatu wassalamu ala rasulillah. To alal haƙiƙa wannan abun baƙin ciki ne ƙwarai da gaske, kuma ya kamata mutanen Najeriya mu san cewa Allah ya haɗa mu, kuma Allah da ya haɗa mu ɗin shi ya san dalilin da ya sa ya haɗa mu. Allah subhanahu wata'ala ya halicci ƙabilu da yanki-yanki domin mu san juna ne, ba domin mu faɗa ba. Akwai addinai daban-daban, kowa da irin addinin da ya zaɓe ya bi domin ya kai shi ga inda zai kai shi. To don haka idan mutum ya zaɓi addini ya ga shi ne mafita a gare shi, to bai kamata ya zama matsala a gare, wato a gun wasu ba. Haka nan ƙabilu, Allah ne ya yi mu kuma shi ya haɗa mu. Da haka Najeriya Allah ya haɗa mu domin mu fahimci juna ne. Da haka ba inda za a ci gaba idan ana zubar da jini ko ana faɗa ko ana kai ruwa rana irin wannan. Da haka duk inda kaga ake faɗa irin na ƙabilanci to baya ake ci.
Gaskiya
Wanda haka ya kamata mu yi hankali, mu yi karatu ta natsu, mu mai da hankali akan abin da ke gabanmu na ya za a yi mu ce wa ƙasar mu gaba. Da haka muna baƙin cikin abin da ya faru, kuma muna miƙa jajenmu ga waɗanda suka rasa rayukansu da wanda suka ji ciwo.
gaskiya ne.
Muna fata Allah subhanahu wataala tsaye da wannan daga yanzu, kuma Allah kare na gaba.
Allah kuma ya kiyaye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar da yadda mai kallo ya sani, Africa TV TV shine da yake tare da shi a lokacin da yake cikin baƙin ciki ko cikin farin ciki. A lokacin da baƙin ciki ya same shi, ya taya shi alhini da jaje. Allah subhanahu wataala ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu, waɗanda kuma suka ji rauni Allah ya ba su sauƙi cikin gaggawa. Allah kuma ya tsaida waɗannan fitintunu bakin nan. Kamar yadda muka faɗa a matashiyar shirin cewa shiri ne da muke kawo shi a lokacin Najeriya take cika shekaru 58 da samun 'yancin kanta daga turawan mulkin mallakan Burtaniya. A yau za mu ɗan yi waiwaye don tafiya akan gudunmuwar da malamai suka ba da wajen gina wannan ƙasa. Sai kuma mu zo mu duba malamanmu na bayan mun ji na shekaran jiya kenan, sai mu ji na jiya mu kuma ji na yau. Shin har yanzu ne yau suna tafiya akan turban wayannan malamai ko kuma dai an yi sako-sako? To da an yi sako-sako, wayannan daktoci nawa za su yi allura ta ilimi ba allura ta likita ba wajen ƙara wa malamai himma domin wannan aiki. Ina fara da hannu na dama, Dakta Sa'id, za mu so mu ɗan yi a dan tafiya akan yaya ilimi yake a Najeriya kafin zuwan turawan mulkin mallaka, amma za mu ɗauki abubuwan ne a taƙaice kasantuwar abin bai wuce awa, sannan shi dakta har a cikin koyarwarsa a jami'a akwai abin da ya shafi tarihi. To da haka za mu riƙa yi muna ma dakta linzami wajen takaitawa yaya karantarwa take a ta Najeriya kafin zuwan shi baturen mulkin mallaka, sai mu zo mu ga gudunmuwar da malamai suka ba da.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Tunda muka ce kafin zuwan tura mulkin mallaka ba ma Najeriya kenan.
Na'am.
Sai dai mu ce tsarin ta'alimi, a ƙasashen Hausa da maƙotansu.
ko a ƙasar Hausa Maƙotansu ƙwarai.
Wannan ta'alim mun sani ya riga ya ɗauko asali ne mai ɗumbin tarihi. Kasancewar ta'alim ɗinmu a taƙaice, ƙasashen da dauloli na addini suka tashi kuma suka zo suka zamto cewa sun samu alaƙa da Najeriya su ne kamar daular Ghana, bayan ita da daular Mali, bayan ita kuma daular Sangai, Sanyawa, wanda su an sani daula ce ta bisa asasi na addini, domin su rawar da su manyan malamai suka taka irin su Abdullah Yasin Aljazuli, wanda yake shine fara asasa makarantar da take ainihin wato Kumbi Sale, wanda daga baya ta zo ta samu makaranta a Timbuktu, wanda ya yi ɗalibai. A cikin ɗaliban nan akwai ƙabilun Wangarawa da ƙabilu manya-manya wanda suka je suka zamto sun zama manyan malamai kamar su Madingo, kamar ƙabilun Soso, wanda su ne suka yaɗu suka zo suka ci gaba da yaɗa addinin musulunci a bisa ƙasashen da suke tsakanin ainihin wato ƙasashen Senegambia har zuwa yanki na arewacin Najeriya kamar yadda muka sani. To wannan tsari na makarantu tsari ne na fiqihu na Malikiya, kasancewar farkon makarantar da aka fara asasawa Karatu ne na zaure da ake yin sa da littafai wanda suke sanannu, wanda kuma a lokacin ba da za a yi ɗiba'a ko a ce a buga, sai dai a je a kwafo shi da hannu.
Kamar karatun zaure kenan.
To wannan ta sa lokacin da iliman suka zo suka yaɗu ta hanyar 'yan kasuwa, duk da za ga malami ɗan kasuwa ne ko babban malami ne, kamar yadda Sheikh Magili ya zo da kayansa na kasuwa kuma ya zube kayansa a Katsina. Bayan ya gama a Katsina, sannan ya zo ya rubuta tsare-tsaren da ya kamata ɗan adam ya yi wajen jagoranci, ya zo ya ba sarkin Kano Muhammadu Rumfa, tunda ya riga ya gaje su ne wajen mahaifinsa sarkin Kano Aliyu Yaji. To duka lokacin nan dai tsakanin Kano da Katsina da shauransu akwai harka ta irin ilimi, amma na zaure, tsarin irin na Timbuktu wanda yake makarantar Sankore kenan. To wannan shine tsari wanda ake ana karanta ƙananan littafai su ainihin wato littafan da suka shafi ɓangaren fiqhu da shauransu.
Halari, Ashmawi da sauransu. To shi Qur'ani kuma fa, da kusan shine abin da matasa suke
fara ta'alim na ma an ce ta'alimi na addini, to za ka same shi tare da Alqur'ani, suna haɗe. To amma idda yafi shahara da ɓangaren karatun Alqur'ani su ne mamlaka ta Borno, kamar yadda muka sani, wanda sun ɗauko manya-manyan malamai na karatuka suka zo suka ajiye su, musamman ma na ruwayoyi, musamman wanda ya shafi kamar ruwayar Warshu, wanda ita ce ta zama to sa'ida a lokacin, da ƙoƙari na su Sheikh Abdulrahman Al-Barnawi da shawarar manya-manyan malamai, da shi kansa ma Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Kanami ɗin da kansa. Wannan abin ya yaɗu ƙasa zuwa da ƙasashen Hausa cikin Nijar da shauransu, ana zuwa ana ta'alimi a nan. Banda haka malami ne Banda haka kuma suna ɗaukar kafa su tafi har zuwa can ainihin wato Timbuktu, kamar yadda Sheikh Abdullah Ilorin ya faɗa, yake cewa daga baya da Timbuktu ta yi girma sai zamto cewa ƙasashen Laraba ma an daina zuwa, daga nan ana tashi ne a tafi zuwa ainihin wato ita Timbuktu ɗin aje a yi ilmai, wanda karewa ma har a cikin kasuwa akwai jami'a.
kuma shi kanshi malami ne kuma rubutu da sauransu.
Take cikin wani masallacin da ake cikin tsakiyar kasuwa, sai da yake tsari kamar na jami'a irin ta wannan lokaci na karatun zaure.
Wai lalle. Na'am.
Wannan ya sa an samu manya-manyan malamai a ɓangaren mu na ƙasashen Hausa misali, da kuma ƙasashen da suke ɓangaren Borno da daula ta Gobir.
Ƙasar Yarbawa da kuma wannan na'am.
Ƙasar Yarabawa kuma dama tun asali tun a lokacin an sami alaƙa da mutanen Mali. Shi har yanzu a ƙasar Yarabawa suke kallon addinin Musulunci a bisa kamar addinin 'yan Mali, Mallawa kenan.
To, na'am.
Wanda ita Ilorin ita ce santa da ta haɗa wannan ainihin wato sakafa ɗin da aka dinga samu. Kada ka manta a Kano ɗin manya-manyan malaman da a cikin Wangara da sauransu kamar su Sheshe, babban malami ne shi ma ya zo baje kolin sa na karatun addini a Kano, kamar su ainihin yauwa bare kuwa da su Mandawari, shi kansa babban malami ne wanda ya zo ya baje kolin sa na ilimi.
Na'am. Eh. Na'am. Duka wannan kafin dai baturen mulkin mallaka ya shigo. Na'am.
Daga nan ne aka samu manya-manyan unguwanni a Kano kuma suka ɗauki wannan sakafa ɗin ta ilimi na boko na Muhammadiya, wanda yake wannan kafin ma Bature ya zo ake cikin wannan, da kuma safarar da ake zuwa ƙasashen Maiduguri a karatun Alkur'ani a rubuta shi, na tsare-tsaren makarantar na kangaran da suwa ne duk gaba ɗaya wannan a ƙorewa to duk wannan abin to kai kafin zuwan Bature ne kenan.
A Kano. Na'am. Ya zo, na'am. Gaskiya ne. Ƙolo, gardi, titi, haka dai zuwa gangaren aramma.
To wannan shine tsarin ta'alimu wanda ya riga ya zama jini da fata a wannan society na Hausawa.
Na'am. Eh. To za mu zo mu duba ƙoƙari da waɗannan mutane suka riƙe mana wannan tsarin har bature ya zo.
Na'am.
Dr. Aliyu Talhatu, idan muka zo gare ka.
Na'am.
Bayan baturen mulkin mallaka ya zo, ya karatu ya kasance a tarayyar Najeriya? In fact sai in ce nasu in sanar da mai kallo, Dr. Aliyu Talhatu dakta ne akan harkar tattali ko in ce tsimi da tanadi ƙwarai da gaske.
Tanadi. Na'am. Alhamdulillah.
To ya karatu ya kasance lokacin zuwan baturen mulkin mallaka shi kuma?
To, alhamdulillah. Gaskiya kamar yadda malam ya ɗauko tarihi mai yawa, to haka dai tarihin yake a ta ɓangaren shi wato ilimin zamani ko zan ce ilimin boko.
Na'am.
To amma da yake ita wato ƙasar Najeriya, ko za a ce arewacin Najeriya, abin da ya shafi arewacin Najeriya ɗin zuwa har Nijar, an riga an kafu akan tsari da karantarwa irin na karatun addinin musulunci. Da haka lokacin da turawan mulkin mallaka suka zo da tunanin isar da saƙo ko kuma da tunanin karantar da ilimi na boko, to gaskiya daga farko an samu matsaloli, ba su karɓu ba. Abun nufi mutanen arewacin Najeriya ba su karɓi wannan ilimi ba a kai tsaye.
Na'am.
Saboda abin da ya sa ba su karɓa ba kuma, turawan mulkin mallakan nan sun zo ne ta hanyar missionary. Idan aka ce missionary, ta hanyar masu bisharan yaɗa addinin Kirista.
Na'am.
Da haka ta wannan da suka zo da wannan tsari, to sai ya zama na mutanen mutum da sun yi ƙarfi a karatun addinin musulunci, to su suka kyamaci wannan karatu.
Na'am.
Da haka ƙarshe ma wasu suka yi ta guduwa, wasu suka ƙi, ƙarshe sai ya zama na ana ta ɓoye 'ya'ya, ana gudu da sauransu.
An riƙa ɓoye 'ya'ya a
Wanda har suka samu ɗin suka yi a wani lokaci sai ga 'ya'yan bayi ne ko kuma waɗanda dai ba su da galihu a cikin al'umma. Yawanci su aka ɗauko aka sa su.
Na'am.
To amma duk ɗan gata a wani lokaci da wanda yake babba ko 'ya'yan manya da sauransu an ɓoye su, an hana su yin wannan karatu saboda tsoron ga irin yadda karatun ya zo da shi. To amma bayan tafiya ta fara tafiya, tafiya ta yi nisa, sai aka fahimci cewa to ashe addinin Kirista daban, wannan tsari da suka zo da shi na karantarwa na zamani shi ma daban.
Karantarwa.
Musulmi ba zai ƙi ko kuma ba zai cutu ba don ya karanta wannan tsari na karatun zamani ko za a ce karatun boko, musamman ma idan ya fahimci addininsa. To daga baya gaskiya sai aka dawo kuma karatun da ya zo kuma sai aka rungume shi.
Ƙwarai gaskiya ne. Aka rungume. Na'am.
Kuma gaskiya alal haƙiƙa bayan Najeriya ta samu 'yancin kai, alal haƙiƙa shugabanninmu irin su Sardauna da su Tafawa Ɓalewa da makamantansu sun duba sun ga tsarin tafiyar, musamman ma idan 'yan arewacin Najeriya ba su zurfafa ba wajen karatu to za a ba su a baya.
Na'am. Na'am.
To wannan ya haifar da tunani mai zurfi na cewa to ya kamata a tashi tsaye. Aka fara faɗakarwa da jan hankali cewa a tashi ai karatu. To wannan karatun ya haifar da zaburar da mutanenmu wajen tafiya duk inda ya kamata a je ɗin domin nemo wannan ilimi mai zurfi. Kuma haka aka yi ta yi, kuma cikin yardar Allah a yau dai kusan tafiyar ta yi nisa.
Gaskiya ne. Na'am.
Kusan yanzu kudancin Najeriya da arewaci da yammaci da arewaci kusan dai tafi tare ake tafiya.
Arewacin ƙwarai. Na'am. Kamar daktoci na guda biyu da ko masu kallo sun san cewa ana ma ilimi da cewa shine gishirin zamantakewar rayuwa ko kuma a gishirin zaman al'umma.
Na'am.
Da al'ummar da aka ce ta samu ci baya ilimi da Allah ba a sa mata ran tashi daga ran tashi ta dan Haɓaka a ɓangaren ilimi na ake sa ran za ta rayu. Ashe in haka ne, malamai ba ƙaramar gudunmawa suka ba da ba wajen kafa wannan ƙasa da yanzu mu sai dai mu wasu mu sai dai su hura balan-balan su yi murna, wasu kuma sai dai su yi hoton kek haka su yanka shi. Za mu sanar da masu kallo cewa za mu buɗe musu layin waya tun daga yanzu, za su iya shigowa su ba da gudunmawa a cikin wannan maudu'i na gudunmuwar malamai wajen a gina ƙasa. A dakta, idan muka koma a dacin kafin zuwan Turawan mulkin mallaka, kun sanar da mu cewa a tsarin karatu dai karatu ne na addinin Musulunci da ake yi makarantun zaure ko kuma tsangaya ko makarantun allo ko makarantun koyar da Alkur'ani.
Na'am.
Bayan makarantun zamani sun zo wanda ake yin aji na karatu, ko dai ajin a shimfiɗa mai tabarma a lokacin kamar yadda ya fara, ko kuma a yi bencina na zama, sannan a samu wani daga wata daga cikin katanga a shafe mata waje na alli da sauransu. Shin shi wannan karatu na harshen Larabci da karatu addinin Musulunci ya ɗauki irin wannan salon, tun da kullum ana cewa hikima wani kayan mumini ne da Allah ya dan kubce mai, duk inda ya gan shi zai kama kayan shi ya dora? An samu canjin tsari daga wancan tsari da ake tafiya da shi na cewa yanayin karatu da zo daga Tambutu, karatun zaure da sauransu, an ƙara buɗaɗawa, an zamanantar da abun, ko kuma ya ci gaba da tafiya?
Na'am. A bitakid akwai dama in ka ce zamani to dole yana zuwa da wani sabon abu. Shi Bature da ya zo da nasa ilimin sai ya ce a shi a benci za a yi, kuma ga irin tsarin da za a yi da shauransu.
Ƙwarai da gaske. Sosai.
To kamar yadda malam ya faɗa, dakta, a mutanen mu sun guda abin saboda tsarin da karatun ya zo abu ne da gaskiya ba su san shi ba, ya saba wa sakafar su, irin shigar da ake sa yara su yi, irin maddojin da ake koyarwa, irin abubuwan da ake faɗa, su suke ganin ai abu ne kafirci, har ma aka dinga yi wa 'yan boko din waƙa, ana cewa 'yan boko 'yan wuta ne.
Yara. Bo. Eh, ƙwarai.
To a 1934, a daidai wannan lokaci ya zama to dole suka ce ya kamata a wayar da kan mutane da za su karɓi wannan abu.
Na'am.
To hikimar da aka yi a daidai wannan lokaci, kasancewar dai ba a daɗe da game Najeriya ba, yawwa, amalgamation, kuma abin ya dan fara tunanin ya fara ne tun 1909 aka fara tunanin cewa za a yi a ɗauwar shi ta'alim ɗin na addinin Musulunci.
Mm, amalgamation na'am. Mm. Mm. Mm.
To a wannan 1934 an turo wani bature na Ingila da ake ce masa Miller, wanda shi ne fara zuwa tunanin ya za a yi a wajabta malamai a yi mutanen arewa suka yi suka yi yaran suna karatun zamani, wanda ƙarshe bayan ya gama yawo duk wanda ya jana korarsa Kano ma da kafarsa isha.
Na'am. Mm. Karatun zamani. Mm.
To shine ya gudu zuwa arewa, kudancin Zaria, idan ya fara gina coci ta farko a arewacin Najeriya.
To. Mm.
To daga nan ne sai aka fara tunanin to me ya kamata a yi wajen mutanen su karɓi wannan ta'alim ɗin, tunda ana shiga da ƙyar kamar yadda malam ya faɗa, ana sa yara wasu bayi ne, wasu marasa galihu da shauransu.
Mm.
To shine sai aka turo wani bature wanda ake ce masa Hansen Hansen Bashir.
Na'am. Mm.
Hansen Bashir din shine wanda ya fara zuwa ƙasar Masar da kuma nan Sudan, ya ga irin tsarin da ta'alim ya ɗauka da shauransu, ita to aiko wannan ya kamata ya zaga hadda makarantu na allo da shauransu, saboda nan din sun zama mu advance, su mutanen Sudan da mutanen Masar sun yi nisa a tsarin su da suka iya hada tsarin ta'alimi na addinin Musulunci da kuma ta'alimi na da ya zo musu na sabon na boko na sana'a.
Mm. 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 Eh, ƙwarai. Na'am.
To saboda haka sai suka ce ya kamata a yi kwafi din wannan aje a yi a Najeriya. To kaka manta a daidai wannan lokacin aka kafa makaranta ta addini ta farko, wacce ta ce makarantar fitar da ainihin alƙalai, yauwa, wanda aka zo nan Sudan aka ari malamai daga Godron University, yanzu na ga yanzu ita ce kuke ce mata Khartoum University.
Alƙalai da na'am. Na'am. Eh, gadon Khartoum University, ƙwarai da gaske.
To aka samu malamai suka je suka fara yaye farkon alƙalai na addinin Musulunci, wanda aka fara gane a ce ana iya koyan addini da furu'a din a cikin ajin ma.
Mm. An cikin eh
To aka samu aka fara ci gaba. To amma kuma wannan da aka ɗiba ɗin yawanci malamai ne na addini, dama sun yi karatun su, yauwa, wannan dai ce ake a zo a zauna ajin dan a samu takarda.
sun yi karatunsu a gida, karatun sauro in ji nan. Mm.
To dole aka a lokacin aka fara tunanin to me ya kamata ya ɗauwara abin. To lokacin sarki Kano, Sarki Alhaji, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya zo aikin hajjinsa a mota, ya biya ta Sudan, ya ga tsarin cewa a to ai ƙananan yara ma suna da rabo a ciki.
Mm. Mm.
To shine sai ya ce to a je a canza fasali. Bayan ya koma shine aka canja sunan wannan makaranta da ake cewa Northern Province Law, wannan sai aka canja ta zuwa makaranta da aka ce mata SAS, School for Arabic and Islamic Studies, da ake ce SAS yanzu a Kano.
Mm. And Islamic Studies. Mm. Mm.
Shine aka buɗe ta a 1943. Bayan nan aka samu aka buɗe Katsina, bayan aka buɗe kuma a Sokoto.
Mm. A Katsina ne in ƙwarai sosai.
Daga nan kuma abin har ya gangara ita Lakwaja, wannan aka fara buɗe marakis kamar yadda Sheikh Yusuf, Allah ya ji kansa, wani babban malami ne a Lakwaja, ya buɗe markazi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Sheikh Abdullah El Ilori Ya buɗe a Agege a Lagos.
Na'am.
To daga nan abin ya fara baranƙasa. To daga nan aka fara tunani kuma ya za a yi a samu makoma duk hanyar da za a ci gaba din.
Mm.
To shine aka fara ƙoƙarin yadda za a fara ba da shahada da shauransu a jami'o'i.
Mm. Mm.
To an za a samu wannan yawa certificate, sai aka ce to ai dole ana buƙatar kuma a ɗibi malaman, tunda da a zaure suke kawai wannan ɗan abu aka ba su, su je ƙasashen da suka ci gaba su ga ya ake lecture kuma.
A farka ba da certificate kenan. Mm. Mm.
Mm.
To shine aka turo su manya-manyan jami'o'i a Masar da nan.
Mm. Ƙwarai da gaske. Mm.
Aka tura su, wasu suka je jami'a Bakhtar da irin su Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da su wannan yau Galadanci,
Eh, Sheikh Abubakar Gumi, Galadanci. Farfesa Galadanci ina jin ko?
Mm.
yau wanda aka ce yayi kai romashi.
Eh. Na'am.
Mm.
Banda wannan akwai wannan alƙalin nan na babban manyan alƙalai su Junaid, duka su sun zo sun yi wannan.
Mm, Tanim, Junaid, na'am.
To dan aka fara samun ta'alim din.
Mm. Sokoto.
To amma sai aka fara yawanci tatbiq an fara shi ne a jami'ar Ibadan, kasancewa ta farkon jami'a a Najeriya.
Mm. Ƙwarai, na'am.
To daga nan abin ya fara ci gaba. To amma kaka manta duk da haka an ta yin tarurruka ne da za a bunƙasa abin, kamar da Professor Ahmad Galadanci yake faɗa a littafinsa.
Na'am. Mm. Mm.
Malaman ga suna koyarwa amma kuma ba su da muhimmanci a idon hukuma kamar yadda ya kamata.
To fa, tun a wancan lokutan na baya.
Tun a wancan lokaci sai zanto ba su da salary.
Eh, to ina ganin mu ajiye wannan point, yana da muhimmanci, za mu dawo kan shi. A Dr.
Masha Allah.
Dado, mun zo har mun ji tafiya cewa mazan mu na jiya bayan an sami yancin kai shekarar 1960 daidai
No. No. No.
Na'am.
sun gano cewa la'alla akwai wani yanki na ƙasar da yake da ɗan kuma baya ilimi, suka zaburar da mutane aka zo aka karɓi wannan ilimin.
No. No.
Shin kana ganin bayan an karɓa malamanmu na cikin gida ne suka kai ma ƙasar ta cimma gaci, ko kuma dai sai da aka riƙa haɗawa can Indiya, can Ghana, can wane ya ba da gudunmawa?
Eh. Na'am, alal haƙiƙa daga farko saboda ƙarancin wato malamai ɗin, tunda ai duk abin da aka ɗauko shi a farko ai ba za a samu gamsasshen abin da ake buƙata ba.
Mm. Mm. Mm.
Don haka akwai wani ɗan naƙasu kaɗan da muke da shi ta wannan ɓangare ɗin.
Mm.
Duk da yake dai mutanenmu sun farka an tashi ɗin ana yi.
Na'am.
To amma akwai inda aka ɗan kasa.
Mm.
Da haka wannan ya sa aka nemi tallafi daga wasu ƙasashe, musamman ma Indiya ɗin da wasu ƙasashe na kusa-kusa da na nesa, domin su shigo domin su ƙara tallafawa wajen haɓaka ilimi a wannan yanki ɗin.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
To alhamdulillahi hakan ya ba da fa'ida ƙwarai da gaske, domin ta wannan ɓangare ɗin an samu wayewa ƙwarai da gaske, kuma an samu ci gaba wajen faɗaɗan ilimi ɗin ta kowane ɓangare, ta ɓangaren firamare, ta ɓangaren sakandare, har ma ta ɓangaren jami'o'i da makamantansu.
Mm. Mm. Jami'o'i. Gaskiya ne.
Wannan an samu faɗaɗa ƙwarai da gaske.
Mm.
To sai dai na
Ina dakta a nan na so in ce a kamar ku har da ranku la'alla kun tadda lokacin da wa'annan turawa ba su kare ba.
na eh
A jihar su malam watakila makarantar birnin Dawaki ina ji har wajen lokacin mulkin Alishu Shagari akwai tura da suka koyarwa.
na na ƙwarai
Shin baka ganin kamar a ce malaman ilimin sana'a ba su ɗan yi sakaci ba a ƙasanmu? A tunda a wancan gefen dakta yana ba mu labarin cewa wasu sun riƙa tafiya ne da zimman kasuwanci, amma in suka ga ilimin sai su tsaya su yi kuma su kuma su zo da shi gida.
eh mm mm
An ɗan samu irin wannan, duk da ina jin za mu iya cewa haka Dr. Nnamdi Azikiwe kafin ma ina jin ƙasar ta sami yancin kanta ya ɗan taka mataki mai
na'am ne
Dakta ne.
dakta ne a ilimi.
ƙwarai da gaske sosai, ƙwarai da gaske.
To da Allah sai da aka fita wasu ƙasashe. To an samu mu a lokacin wasu suna fita wasu ƙasashe domin karatu da kuma dawowa su koyar a gida.
Eh, ƙwarai da gaske an samu wasu daga ciki waɗanda cikin ikon Allah sun fita waje ɗin sun karantar, abun nufi sun nemo ilimin kuma sun dawo gida sun karantar, suna nan da yawa ƙwarai da gaske.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Akwai kuma da yawa waɗanda yawanci da fitar da ta yi yawa da aka fita ɗin sai kuma dawowan kuma ya zama ba.
Cikin mm. Wai aka yi shiga sojan badakare, in ta yi daɗi to shekara 1000 za a wai gida, in ba ta daɗi kuma har illa masha Allah.
Nan da kuwa.
Na'am. To dakta a nan za mu zo mu ga bayan koyar da karatun zamani ya dawo mafi yawan shi a hannun 'yan ƙasanmu, ya kasance.
No. No. Mm.
Zan koma ma dakta kan cewa malaman arabiyan ne suka yi fama da ƙalubale wajen rashin muhimmanta su, rashin ba su albashi a gwamnatance, ko kuma kusan har su malaman da suke koyar da ilimin sana'a.
Wato dama ai shi ilimin a lokacin an zo to Bature ya sa shi ne ba wai don ina so ba, don saboda akwai necessity, akwai wasu abubuwa da suka tilasta masa dole sai ya sa.
Mm.
Society ba zai karɓa ba in bai
Ba zai karɓa ba.
Mm.
Yawwa, to kuma yana bakin cikin cewa abin da ya kawo din maybe zai ci karo nan gaba da irin tsarinsa da muradunsa da zai ke so ya cimma a wurin.
sa nasu ba. Mm.
Dan baka manta ba, ai farko grade 2 ma aka dinga yi, sai zanto a haɗa maka dan boko dan ka iya bokon da shauransu.
Ƙwarai da gaske.
Mm.
Eh.
To abin da malaman addini suka dinga samun problem a cikin da malaman larabci, a farko ba su da albashi tsayayye.
Mm.
Tunda ana musu ganin kamar wani karatu ne dan na ƙari. Sannan kuma ba su da kafa'a, ba su da irin ƙwarewa ta zamani irin ta malaman boko.
Ba a ba su horo, A ba shi horo ya zo ya goge.
Ba wannan horon. Yau ba samu wannan cikakken horon da ake buƙata ba. Sannan kuma duk abin da ya shafi abin da ake ce masa ɓangaren horo a makaranta, shi za a sa. Sannan maddojinsu da suke koyarwa sai ya bakin jinin ɗalibai.
Sai ya bakin jini a gun yara.
Sannan maddojin da ake koyarwa, shi yasa har yanzu da yawa mutane suna yawa malamin addini kallon kuma baya, kasancewa tsarin da aka sa na tun asali an yi ƙoƙarin a sa tsarin ya tafi a irin wannan mahangar. So sai ya zamto cewa an sa an
Sannan ban da shi wataran ita ce a ƙarshe a da can ko?
Yawwa, tun ma a daɗin abin da suke yi, za ga maddojin ba su da wani yawa. Abin da ake sa a daidai lokacin shine su a makarantun bokon kenan, shine su irin su alwujudu, irin wannan abin da ya shafi tauhidi na kana da dama ana koyawa ne da yaren Hausa, saboda a nuna mutane da gafa abin da ake cewa a wurin ai ana dan karatu na addini.
Tauhidin qawaidi Mm. Mm.
Ko malaman sai aka dinga samun wasu malaman da suke ba su da sakafa, ba su da wayewar da yake ta zamani ce.
Bahaushe ya sa mai suna lokacin ana kallahu.
Ana kallahu. To duka da irin wannan abun.
Na'am.
So ana nan ana nan sai da aka sami yanci, kamar yadda malai taɓo ɓangaren yancin. To a nan gaskiya yi manya manyan shugabanninmu, Allah ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu, irin Sheikh su Sardauna, irin su ainihin wato Tafawa Balewa, da shawarwari irin na manyan malamai a lokacin, irin su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da yake ina jikinsa sosai, suka ba su shawarar cewa ya kamata a bunƙasa abin, a samu wani matsaya wacce take za ta inganta wannan tsari na ta'alim.
Na'am. Tafawa Balewa Arewa, na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm.
To a lokacin aka fara samun ƙoƙarin zuwa da takardu.
Mm.
Haka manta ƙasashen Faransa da suke kusa da maƙotan mu a ƙasashen Hausa, ba a daɗe da fara koyar da Larabci a cikin makarantunsu ba, ko abin da ya shafi addini ko abin da ya shafi Larabci duka ba ma a ainihin sa su yawo, sai daga baya aka dinga tsara su.
Mm. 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 Sai daga baya aka zo. To a nan Dakta ana nuna mun cewa za mu tafi turbin lokaci, in muka zo za mu dora akan wannan, amma cikin abin da za mu kara da shi shine, shin an samu bakin malamai sun zo sun kora irin wannan makarantu da aka fara na Arabi, ko kuma a makarantun boko su zo koyar da ita Arabiyan ko addini?
Na'am. Na'am. Na'am.
A bayan mun dawo turbin lokaci za mu ji wannan, sai kuma da Allah mu aje ɓangaren tarihi mu zo mu duba karantarwa a yau, halin da ake ciki.
Waƙin da ake ciki.
Yau masu kallo, kar ku yi nisa, za mu tafi turbin lokaci, idan muka dawo insha Allah za mu dora, sai mun dawo.
Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya, ni'imar da ta'ala ya shirya a ƙasar mu a duk Afirikiya, na daban muke ba mai jayayya. Allah ya yi mana baiwarsa, Allah ya yi mana baiwarsa, a ƙasar mu ta'ala ya kimsa, ni'imarsa a kurkusa ko nesa, ya fifita mu a bayinsa, ya yarda ƙasar mu ta bunƙasa, a Afirka gaba ɗaya la shakka, kowanne mataki mun taka, na wadata tare da albarka, tuta ta yabo duka mun ɗauka, da bazar mu waɗansu sukan taka. Allah ya Allah ya Allah, ni'imar da kai mana mun gode. Ya ku jama'ar Najeriya, mata da maza duka kulliya, ni'imar da ta'ala ya shirya a ƙasar mu a duk Afirikiya, na daban muke ba mai jayayya. Allah ya yi mana baiwarsa, Allah ya yi mana baiwarsa, a ƙasar mu ta'ala ya kimsa, ni'imarsa a kurkusa ko nesa, ya fifita mu.
To ya masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci nan shiri da muka tafi. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci muna kan tattauna da Dr. Sa'id Ahmad Khalid, malami a jami'ar Alƙalam da take jihar Katsina a tarayyar Najeriya, inda mun ɗauko jawabai da dama da shi da ɗaya bakon namu Dr. Aliyu Talhatu Haruna. Mun ɗauko tarihin ilimi a tarayyar Najeriya tun daga kafin zuwan Turawan mulkin mallaka har mun zo inda Turawan suka yi mulkin mallakansu, har muka zo inda kuma aka samu 'yancin kai, wanda duka wannan fa matashiya ce don mu ɗora mu ga ilimi yake a yanzu, sannan wace gudunmuwa malamai suka ba da wajen gina wannan ƙasa. Za mu ɗan ware wani lokaci da za su yi magana, duk da dai malaman ne, su yi magana akan yan uwansu malamai da gudunmuwa da yan uwan nasu suka ba da. In akwai wasu kurakure ko kuma abin da Balarabe ke cewa mulahaza da za su iya yi, ko ɗan gyara kayanka dai akan harkar koyarwar, duka za mu ji. Dr. Sa'id, muna magana akan cewa shugabannin da suka fara karɓar mulki daga hannun Turawan mulkin mallaka sun yi ƙoƙarin wajen ƙara zamanantar da shi wannan ilimi na addini da kuma ƙara mai gindin zama a cikin makarantu da ake da na koyar da ilimin sana'a.
Na'am.
A su wayannan makarantu na Arabiya da aka ko kuma wayannan makarantu na koyon ilimin sana'a sun samu zuwan mutane daga ƙasashe, kamar yadda dakta ya bayyana mana, an samu malamai daga India. Kusa wani ɗin Najeriya ya san tarihin an yi lokacin da aka yi malamai daga India.
Na'am.
Turawan kansu sun zo sun koyar a ita Najeriya before ma a ce in Indiyawan sun shigo.
Na'am.
To haka an samu daga ko ƙasashen Larabawa ko ƙasashen Musulmi wanda suka zo suka dafa mashi ilimin addini da harshen Larabci.
Na sosai sosai. An samu tunda idan muka faɗa tun a lokacin da aka fara yin kulliya ta farko, an ɗibi malamai daga nan Sudan, sannan kuma an ɗibi malamai daga Bi'isa Azhariya, da yake mutanen Azhar sukan tura
Na'am. Na'am. Mm.
malamai zuwa ƙasashe.
Mm.
To an yi isfada da wannan. Shi yasa duk wanda ya rayuwa a daidai wannan lokacin zai san cewa makarantun su SAS da na kuma Katsina da na Sokoto cike suke da malaman da suka zo daga ƙasashen wannan ƙasashen Larabawa.
Na'am. Mm. Mm.
To banda wannan kuma sai aka ƙoƙarin a bunƙasa.
Na'am.
To su 'yan siyasa na siyasar jamhuriya ta farko sun yi ƙoƙarin a ci gaba da tura bi'isa, irin a ci gaba da tura ɗalibai suna zuwa suna su ma kansu yawwa.
Mm. Mm. Su je su ma a yaye su su dawo.
Saboda haka duk wanda ya gama wannan makarantu na secondary school na lokacin na tsarin da ake na wannan shekaru 5, to ana ɗaukar sa a tura shi je shi ne aka fara turo bi'isa nan da dan bi'isa ta kai har guda uku.
Mm. Mm. Mm.
Banda wannan kuma an buɗe dama ta shigo da littattafai na Larabci.
Na'am.
Kamar da Professor Galadanci ke faɗa a cikin littafin sai ke ce ai kafin wannan lokacin ai abin da ake karanta la ta jawazal ajrumiya wa qataran nada a nahau, wato wai ajrumiya sai kuma qataran nada su ne wani littafai ƙwaya biyu a ɓangaren abin da shafi grammar, su Alfiyat ibn Malik da shauransu duka babu.
Kaɗai, na'am. Mm. Mm. Bayan ana da alfiya nan. Mm.
Sannan banda wannan a tafsiri kuma Sawi ne da kuma tafsir Jalalain, duk shauran tafsiran ma ba a san su ba.
Jalalaini ƙwarai.
To wannan saboda kasancewa abin babu irada siyasiya da can, babu political will yau.
Mm. Mm. Mm.
Amma daga baya da su yan wannan suka zo, su ainihin wato yan siyasa suka zo a lokacin, suka ga suna da interest, an ci gaba da shigo da littattafai da ƙasashen Laraba, a tura mutane su je su yi, a tura, a ɗauko malamai su zo su koyar.
Mm. Na'am. Karatu. Mm.
Banda wannan kuma uwa uba akwai ƙarin littattafai da ake ɗauko a zo a sa su a cikin library na cikin makarantunmu duka.
Labirari ƙwarai. Mm.
Kafin nan ka ce wani abu, duka jami'o'in da suke Najeriya sai da aka samu musu da gurbi na koyar da wannan harshen Larabci.
Mm. Sashen Larabci da na'am.
Sannan kuma malaman na aka dawo da su aka samu su albashi. Da ake ganin su kamar bai kamata a ce suna da albashi ba, abin da suke kawon daur hamishi, abin da suke wanda bai kai ya kawo ba, sai ga sun zama suna haɗa kafaɗa da kafaɗa a wurare da yawa, a jihohi da yawa, da malaman da suke su ma a asali sun karanci ilimai na boko da shauransu.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
To an samu ci gaba a lokacin, tun daga wannan lokaci har zuwa sai jamhuriya ta biyu an ci gaba sosai.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Amma daga wajen jamhuriya ta biyu din, daga 1983 da 79 zuwa 83, a dai lokacin sai aka fara istigna, aka fara kuma rarrage su, ana ta su koma, tunda wayannan ɗaliban sun je sun dawo.
Mm. Da uku. Mm. Mm. Su koma ƙasashensu. Mm.
Kasancewa a tsari na siyasar duniya dama idan naka ya koya dole ka bashi gurbi, shi kuma wanda ya zo ya taimaka shi kuma ka sallame shi dan shi ma ya je ibada.
Mm. Mai alheri da ihsani ya koma tashi ƙasar.
Yau wato shine abin da aka to, amma kuma wannan din ya dan haifar da matsaloli mai yawa.
Na'am. Matsaloli shi ma. To a nan dakta ina jin za mu ɗan ja birki mu dawo wajen Dakta Aliyu Talhatu.
Na'am.
Dakta, bayan an samu wayannan 'yan sallama ga wayannan malamai da aka ɗauka ƙasashen waje, don har likitoci ina jin in ban manta ba akwai wanda daga Masar ɗin, daga ko ina haka a ƙasashen duniya.
Na'am. Na'am.
A shin da namu suka zo suka riƙa, an samu su malamanmu sun kai ga yaye mana ƙwararru a ɓangaren na tattalin arziki ko ɓangaren likitanci ko kuma ɓangaren sana'a kanta?
Mm.
Najeriya tana cikin ƙasashen da Afirka take da yawan kamfanoni.
Mm.
Wayan kana in za mu kan adalci dukan mu an yi lokacin da iya matsalar wutar lantarki ta taɓa hana mu amfanuwa da wayannan.
Mm.
Muna da masu ƙwaƙwalwa, muna da majiya ƙarfi, madaka ƙato da sauransu.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Shin sun iya taɓuka wani abu su wayannan malamai na farko farko namu, wayanda 'yan yaran mu ne, 'yan kabilan mu ne, 'yan ƙasan mu ne, ko daga kudancinta ko arewacinta ko gabashinta ko yammacinta, sun taɓuka wani abu wajen gina ƙasar?
Mm. Na'am, alal haƙiƙa lalle sun taɓuka abubuwa masu yawa ƙwarai da gaske, musamman ma a farkon lokaci.
Mm.
Lalle malamai 'yan Najeriya musamman da suka dawo suka riƙe ƙasar, alal haƙiƙa an samu ci gaba musamman ma a farko.
Mm. Mm.
Kamar yadda zan iya tunawa, akwai wani magana da sarauniyar Ingila ta yi lokacin da aka ba wa Najeriya 'yancin kai.
Mm. Na'am.
Dan wasu 'yan shekaru kaɗan, ina jin a shekara ɗaya na biyu bikin nan da aka yi na 1st October wanda ake kaman jiya kenan, wanda aka yi jiya misali.
Mm. Eh, na'am.
To ai ta yi wani magana take cewa daga cikin ƙasashen duniya wanda Birtaniya ta yi wa mulkin mallaka, babu ƙasar da Birtaniya ɗin take tsammanin ƙasar za ta iya kaiwa ga ci da sauri, za ta iya haɓaka cikin sauri irin Najeriya.
Mm. Mm.
Da wani lokaci kamar nan Sudan ta samu 'yancin kai da 'yan wasu 'yan shekaru kaɗan kafin Najeriya.
Kafin mu ƙwarai da gaske.
Haka India, haka su Brazil da makamantansu,
Haka Ghana ma.
Gane ƙwarai.
har Ghana. To amma babu ƙasar da ake tunanin za ta haɓaka cikin sauƙi da sauri irin Najeriya. Kuma kamar yadda ta zo ta sake faɗa a 1965, shekara ɗaya kafin a kashe su Sardauna, suka ce babu ƙasar da suka bawa 'yancin kai a duniya ta ci gaba da sauri a cikin shekara 5 irin Najeriya. Abun nufi, cikin shekara 5 daga ba da 'yancin kai Najeriya ta haɓaka. A lokacin ta yi dukkan abubuwa da ya kamata a yi na manya-manyan makarantu da haɓaka malamai da manya-manyan asibitoci da manya-manyan gonaki da kamfanoni dai gwargwado dai wanda za a ce sabuwar ƙasa ta shi kayan more rayuwa.
Dai matalaka ɗan kayan more rayuwa da sauransu. Shimfiɗa mai titi.
An yi an shimfiɗa abubuwa da sauransu. Wannan gaskiya ita da kanta ta yi wannan magana ɗin. To amma alal haƙiƙa
Muka dawo ɓangaren su malamai.
in muka dawo ɓangaren malamai, daga farko malami shine komai a cikin al'umma a wancan lokaci. Malami shine uba, shine uwa, shine komai. Duk abin da malami ya shirya ko ya tsara yayi, to sai ga abin ya zama doka kuma ya tabbata. To gaskiya a wancan lokacin abubuwa sun tafi yadda ya kamata ba tare da wani matsala ba. Shi yasa idan ka dubi duka manyanmu wanda suka ɗauki wannan tsari a wancan, za ka ga har yanzu wannan tarbiyyar tana nan a jikinsu. Suna nan kuma suna ƙoƙari. Idan ka kalle su a yau da wanda za ka kwatanta su da wanda suke tasowa a yau, sai ga akwai bambanci saboda irin tsarin su na da da irin tarbiyyar da suka samu.
Bambanci, na'am. Gaskiya ne.
To Allah hakika lalle tsarin malanta a yau in ka haɗa shi da baya, to Allah na'am,
Za mu zo ina jin mu shigo shi zama na musamman, amma kafin na koma wajen Dr. Sa'id, sai da kayan maganar cewa a lokacin jamhuriya ta biyu, wa in kana za a iya samun canjin yanayi, jamhuriya ta farko juyin mulki ya faru a ƙasar, an ɗan samu baraka rabuwan kai, ɗan arewa na ganin shi ya kamata ya riƙa mulki a ƙasa, ɗan kudu na ganin shi ya kamata ya riƙa mulki, yaƙin basasa dai da sauransu, yanda aka ɗinke shi da yanda dai har aka zo dai aka sake mai da ƙasar a turbar dimokuraɗiyya bayan 'yan kudu sun yi mulki na soja, 'yan arewa sun yi mulki na soja, har da hikima ta 'yan arewa cewa mu ɗora ɗan arewa mulkin soja amma ya zama kirista, ɗan kudu da yake ganin baya addinin musulunci baya ba zai ga mun rashin adalci ba da sauransu dai.
na'am, na'am.
An zo an yi jamhuriya ta biyu. A wannan jamhuriya aka fara mai da malamai da likitoci da sauransu. Ka ce kamar wannan mai da malamai ya haifar da 'yan matsala. Wace matsala ce kai a ganin?
To abin da yake faruwa gaskiya a lokacin an samu ci baya saboda kasancewar su sun zo da tunani na haɓaka abu. Wato duk inda kake kana da wani tsari, to kana buƙatar sabunta shi, kana buƙatar lura da shi da kuma ajiye shi yadda ya kamata.
Kois.
Dalilin da ya sa haka, misali,
Na'am.
mun faɗa an samu an yi zama an gyara manhaji har aka buɗe makarantu masu zaman kansu don wannan ta'alim. To mu problem ɗinmu, su wancan sun zo da tunanin ya za su haɓaka, ya za abu ya ci gaba, ya za a yi wannan, ya za a yi wancan.
Na'am.
To amma daga ƙarshe bayan wayannan mutanen sun tafi, aka ban mu da abu, maimakon mu ci gaba da shi, mu ɗauko manhajar mu duba mu ga ya za mu daidaita ta tsarin zamani, sai muka batta har yanzu tana kan wancan tushen. Domin har yanzu tsare-tsaren ta'alim ɗinmu na secondary school da na primary school da shauransu na daɗin nan ne har yanzu,
Da shi na ɓangaren sana'a da na ɓangaren Arabiya ko kuwa?
duk gabaki ɗaya na daɗin ne.
To fa. Kaga da ya kamata a samu
Gara ma yawwa, gara ma su na ɓangaren boko sukan yi ƙoƙarin duba manhajar suna tafiya da su tsari, kasancewar yawancin manhajar su da tsarin su na research da shauransu ina alaƙa da zamani.
zamani.
To amma misali yanzu baka a gajeren misali, ba sakarcin da ya kai a ce ga malami ya karanci Islamic studies amma da turanci.
Na'am.
To ya za a yi ya karanci Alƙur'ani ya san yadda yake, ya karanci hadisai ya san su, sai ya ji ya ɗauko littattafai na mustashriqai, orientalist?
Akwai matsala.
Lokacin da aka yi farko aka yi grade 2, wanda yake grade 2 yana jin larabci, yana jin turanci.
Turanci, na'am.
Sakarci ne ka ce za a koya mutum ko Islam studies da turanci zalla, bai iya kuma larabcin ba.
Zalla kaɗai ba tare da larabci.
Za ga wani bai iya ma rubuta alƙur'anin, a ce rubuta min ƙur'ani ko ka nuna ma, ba zai iya karanta maka ba, aya ba zai iya karanta maka ita ba.
Aya ba zai iya rubuta.
To irin wani abin ya kamata a gyara.
Sannan zai iya ɗaukan fasarar mahusan zuciya ya karanta ta, ta haifar mai da illa.
Yauwa, sannan kuma ƙasashen da muka karɓo manhajin nasu kamar su Sudan da shauransu, za ga mutum ya karanci Islam studies amma an raba ma da ilimin sana'a, sai a ce Islam studies da ilam, wato ya karanci Islam studies da harkar jarida.
Da harkar jarida ƙwarai.
Bai yiwuwa ka ajiye mutum ɗaya ka ce yanzu za ka ajiye shi za ka karantar da shi fiqihu da shauransu ka bar shi iya nan. Dole ka raba masa da wani abu na ci gaba. Shi yasa yanzu mutane duka ƙasashen da suka ci gaba ana ƙoƙarin buɗawa, sai a ɗauko maka wasu subject ɗin da yaro bai da alaƙa da shi ta kusa ko ta nesa, sai a jibga masa aka, sai a ga nasa subject ɗin da ya kamata ya karanta bai da yawa, sannan subject ɗin da ya kamata ya karanta shi da zurfi kuma ba a bashi da shi da yawa ba.
Sosai.
To wannan ta janyo ɗalibai suka dinga ja da baya. Sannan kuma da aka dinga yaye ɗaliban, In sun zo za su koyar a makarantun, sai su zo ba su ma dahu ba, suna ake cewa kamar half gasuwar ba su nuna ba.
Mm. Ba su nuna ba, sama sama su kaɗan.
Yawwa, saboda haka sai zamto wannan ta an samu tarakumiyat, an bin ya ci gaba haka kuma ya lalace.
Na'am. Eh, na'am. To dukta kana ganin har yanzu ba fitar ga wannan kangin mu ko an dai so mu fita?
Har yanzu ba a fita ba.
To a nan minti 5 rage mana.
Mm.
Dr. Aliyu yana da minti 1, Dr.
No.
Sa'idu yana da minti 1.
Mm.
Minti ɗin shine a mun ji gudunmuwar da malaman baya suka ba da, mun ji ƙoƙarin da suka ta yi da zama da aka yi ta yi da haɓaka al'amarin, sannan mun ji cikas ɗin da aka riƙa samu tun a can farko.
No. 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 No.
Ya kake ganin tsarin koyarwa yanzu a minti 1?
No.
Idan kuma yana da illoli, wa'anne hanyoyi za a bi don magance wannan illoli?
No.
Kai ana ka nazarin.
To, alhamdulillah, gaskiya tsarin koyarwa a yau ba kaman tsarin koyarwa a jiya ba.
Mm. Mm.
Gaskiya abubuwa da yawa sun shigo wa waɗanda suke karantarwa ɗin na rayuwa, wanda a baya can abubuwa da yawa ba su shigo ba, musamman ma irin yadda malaman yau suka ɗauki koyarwa ɗin sana'a.
Kaɗai. Mm.
Wanda kuma koyarwa idan aka ce sana'a ne, wanda zan ɗauke shi misali yadda zan fita in je na yi carpentry ko zan je na yi welding ko yadda zan ci abinci.
Mm. Mm.
To alal haƙiƙa ba zai zama daidai da ainihin minhaja ko kuma tsari na ainihin wato tataccen ilimi wanda na bayan mu suka yi ba.
Mm. Yeah.
Tunda idan ka lura a baya can, malami dama aka ce wai masu iya magana suka ce ladansa yana aljanna, abun nufi
Mm. Ma'ana dai shi a duniya bai da dogon rabo.
shi a duniya baya da komai. Kuma haka malamanmu na baya suka ɗauka.
No.
Za ka ga malami yana da sana'arsa a gefe, amma ilimin yake bayarwa domin haɓaka ci gaban al'umma ɗin ta wannan ɓangare ɗin.
Mm. Ƙwarai. Me za ka tadda shi mai ɗinki ne na hannu, saƙan hula da sauransu dai.
Yau ba za ka tarme yauwa ko saƙan hula ko na makamancin wannan, ko ɗinkin kwaɗo da linzami ko na makamancin wannan, yana ba da ilimi.
Mm, ƙwarai da gaske tabbas. Mm, na'am.
To amma a yau an mun ɗauki ilimi sana'a.
Mhm. Mm.
Da haka duk shi yasa kullum za ka ji a ƙasashen mu ake yajin aiki.
Dole sai an dawo an na'am. Mm. Mm.
In na duba na ga muka duba ma kuɗin yaya ne, sai a tafi yajin aiki.
Mm.
Babu wannan tunanin cewa fa yaran nan da irin tsarin da muke yi da kuma ilimin da muke bayarwa, katse shi da yanke shi kullum ai wato yakan haifar da matsala.
Mm. Na'am, in na fahimce ka dai, kishin ƙasan malaman yanzu bai kai kishin ƙasan malaman baya ba.
Na bai kai ba ƙwarai.
To mu tsaya a nan in ji wajen Dr. Sa'id. Dr.
Na.
Sa'idu, a minti ɗayan da ya rage maka, wani kira za ka mana waiwaye adon tafiya misali akan yaya karantarwa take a yanzu, musamman ɓangaren da kai magana akan shi ɗazu. Sannan kuma idan akwai gyare-gyare, wa'inne gyare-gyare ne, akwai shawarwari kuma wani shawarwari za a ba da a kowane ɓangare domin Mm.
A dunkule, a shawarwari a tsari na primary school da secondary school, a sake duba manhajan nan a gyara ta.
Mm. Mm, ɗaya.
Yanzu magana da nake maka yanzu, koyar da karatun addinin musulunci da shauransu a makarantun boko sun ce ba dole ba ne, saboda haka yaro zai iya rubuta jaraba a kansa ko kuma yi watsi da shi.
Mm.
Kaga za a samu baraka ta ɓangaren halayya.
Mm. Ƙwarai.
A tsarin na secondary na universities wajibi ne.
Mm.
Mun faɗa wannan, mun sake faɗa, bana mantawa a bara da aka yi taro a university ta Lagos, a cikin shawarwarin da aka tambayi mutane su ba da, ni ma na tashi ne magana, na ce dole ne mutane da suke sa manhaja ta koyarwa su dinga tuntuɓar ƙungiyar malaman jami'o'i, ta dinga ɗebowa daga cikin suna shawarar su, kamar idda mutanen daɗin suke zauna da masu ruwa da tsaki a ɓangaren ta'alim ɗin, su fidda matsaya, a dinga duba manhaja ana gyara ta don ta zama daidai da zamani, don haɓaka karatun, don karatun ya zamto yana da ma'ana.
Mm. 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 Gaskiya ne. To dakta, a nan a naka ganin malamai na yanzu sun ɗauko hanyar da malaman shekaran jiya suka bi da nuna kishin ƙasa da suka da jajircewa tun bature ba su mulki ba har suka fito da al'umma, ko kuma akwai ɗan
Kashi biyu ne kamar yadda malam ya faɗa, akwai wanda suka ɗauki koyarwa sana'a ce, akwai wanda suka ɗauki kuma koyarwar wato suna da zil ɗin a zuciyarsu, suna da kishinta.
sana? Mm. Kishi. To a ganin ka me kishin kamar shi ne?
To wannan shi kashi biyu. Masu kishi abin da ya kamata yi a ba su haɗin kai, a dinga tuntuɓar su ta ɓangaren in za a sa manhaja ta karatu da tsare-tsaren da ake gani, domin wannan shine tsarin da ake a duk duniya.
Mm. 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 Na'am, masu neman kuɗi kuma su ƙara niyya ta zama biyu.
Masu yawwa su wayancan kuma yawwa masu nema kuma dan cewa dan kuɗi suke da shauransu, dole nan gaba ma za su gudu domin mai bi su nemi kuɗin su rasa.
Mm, gaskiya ne. To Allah ya kyauta.
Insha Allah.
Yawan masu kallo, abin da suka kenan a cikin wannan zama na biyu na shirin zagayowar yancin kan Najeriya shekaru 58. Ƙoƙarin Africa TV shiri shine ta Africa TV 3 shine ta yi waiwaye adon tafiya akan ya tarihin ilimi a zamantakewa, a tattalin arziki, likitanci, dokoki da bin doka da oda ya kasance a ƙasar a baya. Sannan a yanzu ina mafita idan har an kauce ma turban 'yan baya. Idan ana kan turban 'yan baya kuma ya za a yi a ci gaba. Wa'annan manufofi suka sa a ƙirƙiro wannan shiri wanda zai ɗauki mako ɗaya ana gabatar da shi.
Wannan shine abin da ya sauka kan batun ilimi da kuma gudunmuwar da malamai suka ba da. Ya zama izina gare mu ga abin da waɗannan maluma suka faɗa. Dukansu shehinnan malamai ne na ɓangaren karatun boko, musamman Dr. Sa'id ya karanta abin da ya shafi Larabci da kuma darasan addinin Musulunci. Dr. Ali Dalhatu kuma ya karanta abin da ya shafi tattalin arziki ko tsimi da tanadi. A madadin su da kuma abokan aiki da suka dafa ma aikin, tun daga Ammar Tajuddini da kuma Abdulhai At-Tayyib wanda suke ɗaukan hotunan mu a nan, sai kuma injiniyan mu na sauti Walid Mahjub, babban injiniyan Malam Kamal, da kuma Ammar Muhammad Suleiman da Shahir Adam Arzika wanda suke kula da ɗakin watsa shiri, da Yahya Ahmad, da kuma Malam Sani Musa Magawata wanda shi ya tsara shirin. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf, kafin in salama da ku zan sake jinjina ga shi kusan in ce mai kula da shirin gaba ɗaya ko kuma mai sanya ido akan ingancin shirin, Wala'addin Abdul Ghafur. A madadin dukkanin wa'annan nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dakta, muna godiya sosai da
Mu Mahamudu tafarkin tsiranmu, ahali da sahabu madubanmu.